سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan maraice na Talata, 18 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447, hijiran manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. 5 ga watan 5 a shekara ta 2026 miladiya. In ba manta ba, karatunmu na makon da ya shuɗe mun cike da ƙarshen aya wannan sura mai albarka, wato suratul Mutaffifin. Haka ne, suratul Infitar kai ko? A suratul Mutaffifin, haka ne, Mutaffifin. Da haka kenan yau za mu tashi farkon aya ta 18. Fadin Allah madaukakin sarki: kalla inna kitabal abrari lafi illiyina. Haka ne? Kuma wannan shine darasin mu na uku a cikin sura. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كلا إن كتاب الأبرار لفي عليين. وما أدراك ما عليون. كتاب مرقوم يشهده المقربون.
Mala ya ce walamma zakara ta'ala jaza'al fujjari, bayan Ubangiji madaukakin sarki ya ambaci sakamakon fajirai wanda su ne kafirai cikin ayar da ta wuce, inda ya ce kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubuna thumma innahum lasalul jahim. Wannan duk ana magana da al-fujjar, tunda a baya kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin. To shine mala ya ce zakara fi ma ya'ti jaza'al abrar. To cikin ayoyi masu zuwa kuma Allah zai ambaci sakamakon nagartattun bayi. Allah ka sa mu cikin su da rahamarka. Kamar yadda muka sani, Qur'ani littafi ne masani, yana ambatan abubuwa da kishiyoyinsu. Da haka ya gama ambatan kafirai, yanzu kuma zai ambaci muminai. Ya gama ambatan wuta a matsayin sakayya ta kafirai, zai kuma ambaci aljanna a matsayin sakayya ta masu imani. Ubangiji ya ce kalla, tabbas. Mala ya ce ai haqqan. Kalla a nan ma'anarta shine haka ne, tabbas. Innahum inna kitabal abrari, lallai littafin nagartattun bayi, ma'ana inda za a aje ayyukansu da sunayensu da kuma rawukansu bayan mutuwa, wanda shine kalmar kitabu take nufi, kamar yadda ambatanta ya gabata a ayar da ta shuɗe. Mala ya ce ai kutubu a amalil mu'minina as-sadiqin, abin nufi littattafan ayyukan mu'minai masu gaskiya fi imanihim, a cikin imaninsu, allazina la yazlimuna an-nasa, waɗanda ba sa zaluntar mutane fil mu'amalati, cikin mu'amalar da suka gudanar tsakaninsu da su, wala yabkhasuna an-nasa amwalahum, kuma ba sa tauye wa mutane dukiyoyinsu ta hanyar tauye magwaji ko tauye ma'auni. Waɗannan su ne wanda ake kira da al-abrar. To sannan kamar yadda muka faɗa a baya, kalmar abrar jam'i ne na barru. Barru ana nufin mutumin kirki, an gane ko? Akan ce barru, akan ce barru, an gane ko? Da haka ko dai ya zama barru ko ya zama barru, mufrad ɗin kenan, jam'insa shine al-abraru. To sannan akan yi jam'in barru ko barru da barara ala wazani fa'ala. Kalla innaha tazkira faman sha'a dhakara fi sufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. Barara jam'u barrin ne, kamar da al-abraru shi ma yake jam'u bar.
To da haka dai barru a nan malam ya ce ana nufin mumini. To irin waɗannan littafin ayyukan su lafi illiyina, yana cikin illiyin. Malam ya ce kila an ce huwa kitabun jami'un lil a'mali. Shi kalmar illiyin wani littafi ne wanda ya tattare ayyuka alkhairi na alkhairi min almala'ikati na mala'iku wa mu'minis thaqalaini da kuma mu'minan mutum da aljan. Mana duk aikin da mala'iku suka yi su ma a can ake tarawa. Duk aikin da nagartattun mutane suka yi shi ma a can ake tarawa. Duk aikin da nagartattun aljanu suka yi shi ma a can ake tarawa. Malai ce wakila a wani kaulin an ce huwa makanun fis sama'i sabi'ati. Kalmar illiyina wani waje ne a sama ta bakwai, ta hata al'arshi, wanda yake ƙarƙashin al'arshin Ubangiji subhanahu wata'ala. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce kalmar kalla inna kitabal abrari lafi illiyin, ya ce kalla ɗin nan ma'anarta shine haqqan. To sannan ya ce wal waqfu ala tukadhibuna, akan yi waƙafi akan tukadhibuna. An gane ko? Waqila a wani ƙaulin an ce laysa al'amru kama yaquluna wala kama dhannu. Abin nufi al'amarin ba kamar yadda kafirai suka riya ba ne ko suke zato, bal kitabuhum fi sijjin, domin su kan littafin su matattarar ayyukan su tana sijjino. Wa kitabul mu'minina, shi kuma littafin mu'minai da matattarar ayyukan su fi illiyina, yana cikin illiyin. Wa qala Muqatil, Imamu Muqatil ya ce kalla ay la yu'minuna bil azabi, tabbas su kafirai ba su imani da azaba ba, allazi yaslawnahu, wanda kuma za su je su shiga. Thumma, to sannan kalmar thumma ɗin nan isti'nab, sabon zance ne. An gane ko? Da aka ce thumma a sannan ya ce thumma sta'anafa faqala, sai Allah ya buɗe sabon zance ya ce inna kitabal abarari, lalle littafin nagartattun bayi, marfu'un fi illiyina, an ɗaukaka darajarsa an kai shi zuwa ga illiyin, ala qadari martabatihim, gurgudan darajar su mu'minai. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas ya ce ai fil jannati, abin da ake nufi da illiyin shine aljanna. Wa anhu aidan, a wata ruwayar har ila yau daga Abdullahi dan Abbas kala ya ce a amaluhum fi kitabillahi fis sama, ayyukan bayi na ƙwarai suna cikin littafin Allah a can sama, mana ya adana musu. Wa qala ad-Dhahhak, Dhahhak ibn Mazahim ya ce wa Mujahid wa Qatada, da Mujahid da Qatada, ya'ani as-sama as-sabi'a, ana nufin sama ta bakwai, a can ne illiyi ne yake, ko kuma sama ta bakwai ita ce illiyi na din. Fiha arwahu al-mu'minina, a can ne ake tara rawukan mu'minai. Sai ce wa rawa Ibn al-Ajlahi, Ibn al-Ajlahi ya rawaito an ad-Dhahhak, daga malam Dhahhak kala ya ce hiya sidratul muntaha, shine sidratul muntaha, yantahi ilaihi kullu shay'in min amri llahi la ya'duha, duk wani al'amari na Allah subhanahu wata'ala da ya taso daga sama a nan yake tsayawa baya ƙetarewa, haka wanda ya tashi daga ƙasa a nan yake tsayawa baya tsallakawa. Da haka fa yaquluna rabbi abduka fulan, da haka mala'iku sukan ce ya Allah ga bawanka nan wane, wa huwa a'lamu bihi minhum, tare da yafi su sani. Fayatihi kitabun min Allah azza wa jal, sai littafi ya zo daga Allah mai girma da buwaya, maktumun bi amanihi min al'azab, wanda aka yi wasu tamfi da cewa wannan bawa an amintar da shi daga azaba. Fadhalika qawluhu ta'ala, wannan shine ma'anar faɗin Allah kalla inna kitabal abrari lafi illiyin. Wa an Ka'abil Ahbari, an rawaito daga Ka'abul Ahbari kale ya ce inna ruhal mu'mini, haqiqa ran mu'mini, idza qubidat, idan aka karɓe shi yayin mutuwa, su'ida biha ila sama, akan hauda shi sama, wa futihat laha abwabus sama, kuma akan buɗe musu kofofin sama, wa talaqqat hal mala'ikatu bil bushra, mala'iku kuma suna taransa da yi masa albishir. Thumma yakhrujuna ma'aha hatta yantahu ila al'arshi, sannan sai su fita tare da ran har sai sun tike zuwa ga al'arshi. Fa yakhruju lahum min tahti al'arshi raqqun fayurqamu wa yukhtamu fihi an-naja, sai wata takarda ta fito daga alƙashin al'arshi, fayurqamu, a rubuta shi tare da yi masa lamba, wa yukhtamu, kuma a yi masa sitamfi, fihi, a cikin takaddar, annaja, ta cewar ya tsira, min alhisabi, daga hisabi, yawmal qiyamati, a ranar tashin alkiyama. Wa yashhaduhu almuqarrabuna, bayi makusanta, mala'iku kenan, sai su zamo shaida akan haka, ko suna gani ana yin haka. Wa qala Qatada aidan, Imamu Qatada ya ce illiyina hiya fawqa as-sama'i as-sabi'a, illiyina waje ne a saman sama ta bakwai, inda qa'imatil arshi al-yumna, a daidai kafar al'arshi ta dama. Wa qala Barra'u ibn Azib, Barra'u dan Azib ya ce qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce illiyuna fi samai sabi'ati tahta al'arshi, illiyuna a sama ta bakwai yake a ƙarƙashin al'arshi. Imam Suyuti ya ambaci wannan asar na Barra a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Ma'thur. To sannan kuma ya ce mauqufi ne akan Barra'u, ba marfu'i ba. Wa an Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Abbas ya ce huwa lawhum min zabarjada, wani allo ne na wani dutse mai kima mai daraja wanda ake kira da zabarjadi, khadra'a, kore, mu'allaqun bil arshi, wanda yake rataye a jikin al'arshi, a'maluhum maktubatun fiha, to ayyukan bayi na ƙwarai duk ana rubutawa a cikin sa. Wa qala al-Farra'u, Imam al-Farra ya ce illiyuna irtifa'un ba'da irtifa'in. Ita kalmar illiyuna a luga tana nufin hawa bayan hawa, sama bayan sama, ko sama akan sama. Wa qila, wani kaulin an ce illiyuna a'lal amkinati, illiyuna shine wajen da yafi ko ina tudu da bisa. Wa qila, wani kaulin an ce ma'anahu uluwun fi uluwin mudha'afin, hawa kan hawa rubanye, ninkin baninki, ka annahu la ghayata lahu, kamar abin da bai da makura ta fuskar sama. To shine illiyun, bi ma'ana uluwun ba'da uluwin ba'da uluwin ila ma la nihayata lahu. Da haka ya ce walidhalika, saboda haka ne ma jumi'a, aka yi masa jam'i bil wawi wan nun, jam'i irin na aqili da wawun da nunun, ma'ana jam'u zakar salim kenan, aka ce illiyuna fi halati raf'i, kamar yadda akan ce illiyina fi halati nasbi aw al jarri. Wa huwa ma'ana qawlu Tabari, wannan shine ma'anar faɗin Imam Tabari, ma'ana wannan shine abin da Imam Tabari shi ma ya faɗa. Wa qala al-Farra'u, Farra'u ya sake cewa huwa ismu mawdi'in ala sifatil jam'i, shi huwa ismu mawdu'un ala sifatil jam'i, suna ne da aka gina shi bisa ga sifa ta jam'u muzakkar salim, wala wahida lahu min lafzihi, kuma ba shi da mufradi daga lafazinsa. Ka kaulika, kamar faɗinka da kace 20 da kuma 30. Wal arabu idza jama'at jam'an wa lam yakul lahu bina'an min wahidihi wala tathniyatin qalu fil mudhakkari wal muannathi bin nuni. Da haka Larabawa idan suka gina kalma kuma suka sa ta asiga ta jam'i, jam'in da bai da mufradi a lafazinsa kuma bai da tasniya, to in za su yi ginin jam'in sai su yi shi bisa ga jam'i muzakkar salim, jam'i na uqala, ma'ana sai su yi shi bil wawi raf'an wa bil ya'i nasban wa jarran. Da haka shine Imamu Zajjaj ya ce i'rabu hadha al-ismi ka i'rabil jam'i, in za a yi i'rabin illiyuna ana masa i'rabi ne irin na muslimuna mu'minuna, ma'ana i'rabi na jam'u muzakkar salim bil raf'i aw bil wawi raf'an wa bil ya'i nasban wa jarran. Da haka dai kalmar illiyun a taƙaice ana nufin wani waje maɗaukaki, ko dai mu ɗauka saman sammai bakwai, ko mu ɗauka wajen kafa al'arshi, kaga dai saman samman bakwai kenan, domin al'arshi saman samman bakwai yake. Ko kuma mu ɗauka bisa ga yadda Larabawa suka ce duk wajen da yake ƙololuwar sama bai da iyaka ta fuskar bisa, wannan shi ake kira da illiyun. Ta fuskar li'irabi kuma ana masa li'irabi na jam'u muzakkar salim, li'annahu la wahida lahu min lafzihi wala musanna. To da haka dai Ubangiji subhanahu wataala ya ce wannan waje shine inda ake tara ayyukan bayi na ƙwarai, kama daga mala'iku ko mutane ko kuma aljanu. Domin kalmar abrar ɗin, kamar yadda muka faɗa, sifa ce, aljanu akwai a cikinsu, mutane akwai a cikinsu, Mala'iku ma akwai. Shi yasa na kawo mana aya cikin suratul A'ama, bi aidi safara kiramin barara. Kiramin barara a nan mala'iku ake nufi. Kalla innaha tadhkira faman sha'a dhakara fi sufin mukarrama marfu'atin mutahhara bi aidi safara kiramin barara. To kaga kenan cikin mala'iku ma akwai me? Akwai barara, ma'ana nagartattun bayi ko? Sannan Allah madaukakin sarki kuma yana magana akan mu'minai, ya ce wujuhun yawma izin musfira dahikatun mustabshira. Wujuhun, wasu fuskoki, yawma izin, a wannan rana ta alkiyama, musfira, zaka ga suna haske, dahikatun mustabshira, suna dariya, suna farin ciki. Wannan fuskokin wa ake nufi? Mu'minai. To amma a nan ba a ce da su barara ba, amma sai aka ce wa wujuhun yawma izin alaiha ghabara tarhaquha qatara ulaika humul kafaratul fajara. To kaga fajara su ne kishiyar barara. Kenan in an samu fajara a cikin mutane, za kuma a samu me? Barara a cikin mutane. To sannan kuma ka'ida shine duk abin da ɗan adam yayi ya shiga aljanna, to aljani ma in yayi zai shiga aljanna. Duk abin da ɗan adam in yayi zai shiga wuta, to aljani ma in yayi irinsa zai shiga wuta. Domin da mutum da aljan shari'ar mu ɗaya ce, ba bambanci. Shine Allah madaukakin sarki a suratul Rahman ya ce khalaqal insana min salsalin kal fakhar wa khalaqal janna min marijin min nar. Kaga ana maganar mutum da aljan ko? Kuma daman ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun a cikin suratul Dhariyat, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu ay yut'imun. To sai ya ce wali man khafa maqama rabbih jannatan. Ga duk wanda ya ji tsoron ubangijinsa, yana nufin daga mutum da aljan, jannata ne za a ba su aljanna bibbiyu. In mutum ne a bashi biyu, in aljani ne ma a bashi biyu. Sai ya ce fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadhiban, da wani abin ne daga cikin ni'imomin Ubangijinku ku biyin kuke karyatawa, ku mutane da ku aljanu? Shi yasa har matan aljanna Allah madaukin sarki ce lam yadmisuhunna insun qablahum, kafin namijin aljanna ya taba matar aljanna, wani mutum kafinsa bai taba taba ta ba, wani aljani ma kafinsa bai taba taba ta ba. Ashe wannan ya nuna aljanu ma suna taba matan aljanna, amma sai dai nasu suke tabawa, ba sa taba na wasunsu. Shi duk dan aljanna, ko mutum ko aljan, matarsa shi zai buɗe ta a leda, kafin shi ba wani wanda ya taba taba masa ita. Da haka dai wannan yana nuna cewa mutane a cikinsu akwai barara, aljanu ma a cikinsu akwai barara, mala'iku ma a cikinsu akwai barara. To dukkanin waɗannan inda ake tara ayyukansu waje guda ne. Kalla inna kitabal abarari lafi illiyina, shine a illiyuna. Ubangiji ya ce wa ma adraka ma illiyuna, wa ya sanar sheka me ake nufi da illiyuna? Malai ce ai a'lamaka, wa ya sanar da kai? Ubangiji yana tambaya ba dan neman amsa ba, domin ya san amsar tambayar babu. Ba wanda zai sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan labarin in ba Allah ba. Da haka ba tambaya bace da neman amsa, tambaya ce dan janyo hankali da tara nutsuwa dan a sanar da kai abin da an san baka sani ba. Kamar a Hausa ne a ce ka san abu kaza kuwa, an san baka sani ba. To abin nufi an san baka sani ba, saurara a sanar da kai. To shine wa ma adraka, wa ya sanar sheka ma illiyuna, me ake nufi da illiyuna? Ubangiji ya ce kitabun, wani littafi ne mai girman daraja, marqumun, wanda ake masa lamba lamba, minar raqami wat tarqimi, an gane ko? Wanda ake masa lamba lamba, na ɗaya, na biyu, na uku, har zuwa ƙarshe. Haka waɗansu suka ce minar raqam, daga nan ne aka samu at-tarqim, da haka marqum minar raqami ne, an gane ko? Raqam kuma shine lamba, raqam wahid, raqam ithnan, raqam thalatha, har zuwa ƙarshe. Waɗansu malaman suka ce kalmar marqum a nan bi ma'ana maktum, littafi ne da ake wa sitam, sitam irin na Ubangiji subhanahu wataala. Idan Allah madaukakin sarki ya wa littafin sitam, to duk mala'ikan da ya gani shi ya san sitamfin Ubangiji. Da haka in wucewa ka ne muka wuce, zai baka ka wuce, ya san an maka izinin wucewa. An gane ko? Kamar kai ne yanzu kana ɗauke da ID card na shaidar cewa kai wani yardajje ne a gwamnatance, ko ma'aikaci ne na gwamnati, ko jami'i ne na wani abu.
To sai aka hana mutane su wuce ta wani waje sai waɗanda suke masu izini. To kaga da ka zo in ka nuna wannan ID card ɗin naka, za a san cewa kai wannan kana da izini, sai a baka ka wuce. To da haka su mutane na ƙwarai, mala'iku da aljanu da bil'adama, Allah Maɗaukakin sarki yakan ba su wata shaida a jikin takaddun ayyukansu, a yi musu tambari ta duk inda mala'iku suka gansu sukan girmama su, sukan mutunta su. Shine kitabun marqum, littafi ne wanda aka yi masa sitamfi. An gane ko? Ubangiji madaukakin sarki ya ce yashhaduhul muqarrabuna, bayin Allah na kusa, yashhaduhu, suna shaidawa da shi. An gane ko? To waɗansu malaman sun ce kalmar kitabun marqum fassara ce ta illiyun. Shine kamar yadda Imam al-Qurtubi ya ce thumma fassarahu lahu, da Allah ya ce wa ma adraka ma illiyuna, ya tambayi annabi ba tambayar neman amsa ba, to sai kuma ya bashi amsar da kansa, sai ya ce kitabun marqum, littafi ne mai sitamfi ko mai lamba lamba, yashhaduhu almuqarrabuna, mala'iku makusanta suna ganin sa. To sai Imam al-Qurtubi ya ce wakila, amma a wani kaulin an ce inna kitabal marqum, inna kitabun marqumun alal hikayati kenan. Lalle shi kitabun marqumun ɗin nan da aka faɗa laisa tafsiran li illiyin, ba fassara illiyina ba ne, bal tammal kalamu inda qawlihi illiyuna, zance ya riga ya gama cika a wajen wa ma adraka ma illiyuna, yanzu an gama wannan maganar, sabuwar magana kuma za a fara. Yace thumma ibtada'a, sai Allah ya buɗe wani zance, wa qala, ya ce kitabun marqum, littafi marqumun wanda yake an yi masa stamfi ko kuma an masa lamba lamba, ai kitabul abarari kitabun marqumun, abin nufi shin littafin bayi na gargari littafi ne wanda yake an masa stamp. Da haka ya ce wali hadha akasar raqama fi kitabil fujjari, saboda haka ne ma aka akasa arraqam, kalmar tarqim din a kitabul fujjari, mana su ma kitabul fujjari a can su kuma ba a ce ba kitabun marqum. Kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin, aka faɗa su ma kai aka ce kitabun marqum, to nan ma kitabun marqum. Kaga inda a ce fassara ce, to ba zai ya zama shine fassara a nan kuma shine fassara a can ba. Da haka kitabun marqum wata magana ce daban, ba fassara illiyuna bace, domin an faɗe ta ma a wajen kitabul fujjari lafi sijjin wa ma adraka ma sijjin, can ma aka sake cewa kitabun marqum. Da haka wa ma adraka ma illiyun zance ya cika, wa ma adraka ma sijjin zance ya cika, kitabun marqum sabon zance ne. Qalahu al-Qushairi, Abu al-Qasim al-Qushairi ya faɗi wannan magana. Imam al-Qurtubi ya ce wa ruya, an rawaito annal mala'ikata tas'adu bi amali al-abdi, mala'iku sukan hau sama da aikin bawa, fayastaqbilunahu, sai a tarbe su, fa izantahu bihi ila ma sha Allah min sultanihi, idan suka kai inda Allah ya so su kai da littafin cikin masarautar Ubangiji, auha ilaihim, sai Allah ya musu wahayi, innakumul hafazatu ala abdi, ku ne masu kula da bawa na wanda na wakilta ku ku kula da shi, wa ana raqibu ala ma fi qalbihi, amma ni kuma ni nake lura da abin da ke zuciyarsa. Ku kuna lura da ayyukansa na zahiri, ni kuma ina lura da zuciyarsa, aikinsa na baɗini kenan. Wa innahu akhlasa li amalahu, kuma ku sani bawa na duk abin da yayi na aiki yayi shi ne dan ni bisa ga ikhlasi. Faj'aluhu fi illiyin, sai Allah ya ce to ku ɗauke shi ku sa shi a illiyin, faqad gafartu lahu, na gafarta masa. To sannan wa innaha, kuma dai mala'iku, la tas'adu bi amalil abdi, sukan hau sama da wani da aikin wani bawan, fayatrukunahu, amma sai mala'ikun da ke sama su yi burus da su mala'ikun da suka taho da aikin, ba za su tare su ba. Fa idan tahaw bihi ila ma sha Allah, idan mala'ikun da suka tafi da aikin wannan bawan suka kai inda Allah ya so su kai da shi, ma'ana shi ba mutumin kirki ba ne kenan, dan mala'iku ba su tare shi ba, ba su yi masa lale mara ba, ba alamar cewa ba mutumin kirki ba ne. Auha Allahu ilaihim, to idan su wanda suka tafi da aikin suka kai inda za su tsaya, sai Allah ya musu wahayi, antumul hafazatu ala abdi, ku ne masu kula da ayyukan bawana na zahiri, Wa ana raqibu ala ma fi qalbihi, ni kuma ina kula da abin da ke cikin zuciyarsa. Wa innahu lam yakhlus li amalahu, kuma ku sani lam yukhlis li amalahu, bai tsarkake min ayyukansa bisa ga ikhlasi ba. Faj'aluhu fi sijjin, da haka ku je ku sashi a sijjin. A lokacin fassarar sijjin mun faɗi menene sijjin. To sannan Allah ya ce yashhaduhu al-muqarrabun. Imam al-Qurtubi ya ce ay yashhadu amal al-abrari muqarrabu kulli sama'in min al-mala'ikati. Abin nufi mala'iku makusanta wanda suna nan a kowace sama. Sama ta ɗaya akwai al-mala'ikatul muqarrabun, ta biyu, ta uku, ta huɗu har izuwa ta bakwai. To dukkanin mala'ikun wannan sammai idan aka hau da aikin bawa na gari sai sun tare shi, sun masa lale maraba, sun masa sannu da zuwa, sannan a wuce da shi zuwa sama ta gaba, mala'ikun can su ma su yi masa da haka har sai an je sama ta bakwai. Shine ma'anar yashhaduhul muqarrabun. Shi yasa za mu ga a wajen fujjar su ba a ce yashhaduhul muqarrabuna ba, da aka ce kalla inna kitabal fujjari lafi sijjin wama adraka ma sijjin kitabun marqum, sai aka ce wailun yawma idhil lil mukazzibin. Su ba a ce yashhaduhul muqarrabuna ba, saboda shi mutumin banza, kafiri ko munafiki, idan ya mutu in aka ɗauki ransa aka yi sama da shi, sama cika take da ɗoyi, da haka mala'iku kowa janye jiki yake yi saboda ɗoyinsa ya gurne sama. Abinda za su rinka tambaya, wane ne dan waye wannan? Sai mala'ikun da suka taho da ransa rinka cewa wane ne dan wane jikan wane. Sai mala'iku su ce tir da shi, tir da jikin ran banza a jikin banza, an huta. An gane ko? To da haka ba za su tare shi ba, ba za su yi maraba da shi ba, sai dai su yi ta faɗar maganganu marasa daɗi, wanda a ƙarshe ba za a buɗe masa ƙofar sama ba, sai a yo ƙasa da shi, sai a mai da shi can ƙarƙashin ƙasa inda wuta take, a can za a je a ajiye shi. Shine Allah madaukakin sarki zai iya ce innal ladhina kazzabu bi ayatina wastakbaru anha la tufattahu lahum abwabus samaa wala yadkhuluna aljannata hatta yalija aljamalu fi sammi alkhiyat. Wa qala Wahab wa ibn Ishaq, Wahab ibn Munabbih da Ishaq ibn Rahuya sun ce almuqarrabuna huna, mala'ikun da ake nufi da muqarrabuna a nan Israfilu alaihi salam, shine mala'ika Israfilu, mala'ikan busar ƙaho. Fa idza amila almu'minu amala albirri, idan mu'mini yayi wani aiki na nagarta, sa'idatil mala'ikatu bis sahifati, mala'iku sukan ɗauki takaddar sai su tafi da ita sama. Walahu nurun yatala'ala'u fis sama, kuma haske zai ta kyalkyali a sama a jikin wannan takarda ta kyakkyawan aikin mumini. Kanuri shamsi, hasken da takarda za ta rinka yi kamar hasken rana fil ardi a ƙasa. Hatta yantahi biha ila Israfil, har sai mala'ikan da ya ɗauki takaddar ya kai zuwa ga inda mala'ika Israfil yake. Fa yaktimu alaiha, shi mala'ika Israfil shi yake buga stamfin sai ya mata stamp. Wa yuktabu, kuma a rubuta. Fa huwa qawluhu, wannan shine ma'anar faɗin Allah yashhaduhu al-muqarrabun, ay yashhadu kitabatahum. An gane ko kitabatahum, abin nufi masu shaidawa akan wannan rubutu su ne al-muqarrabuna, mala'iku makusanta, Israfil da makamantansa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce yashhaduhul muqarrabun, sai ya ce me?
إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Allah ya sake cewa innal abarara, lalle haƙiƙa bayi na gargari, lafi na'imin, suna cikin ni'ima, ma'ana suna cikin aljanna. Malai ce thumma shara'a fi bayani mahasini ahwalihim ithra bayani hali kitabihim. Bayan Allah ya gama bayanin inda za a tattara ayyukansu da aje littattafan ayyukan, to sai kuma ya biyo bayani da kyawawan halaye da za su samu kansu a ciki na kyakkyawan yanayi na aljanna. Ala tariqati ma marra, bisa ga salo irin wanda ya shuɗe fi sha'anil fujjari, game da kafirai. Su ma kafirai irin wannan tsarin Allah ya bi, da ya faɗi matattarar ayyukansu sai kuma ya faɗi makomarsu. Inna kitabal fujjari lafi sijjin wa.
Wa ma adraka ma sijjin, kitabun marqum, sai ya ce wailun yawma idhil lil mukaththibin, har izuwa ƙarshe. To da haka da ya zo kan al-abrar su ma sai ya ce inna kitabal abrari lafi illiyin wa ma adraka ma illiyun, kitabun marqum yashhaduhu al-muqarrabun, sai sake cewa innal abrara lafi na'im. Su kuma can sai aka ce wailun yawma idhil lil mukaththibin. To da haka dai kalmar abrar kamar yadda ya gabata ana nufin nagartattun bayi, ko dai mutane ko aljanu ko mala'iku, dukkaninsu baki ɗaya lafi na'imin, suna cikin ni'ima, ma'ana suna cikin aljanna. Shine Imam al-Qurtubi ya ce a nan abin da ake nufi lafi na'imin bi ma'ana innal abrara fil jannati yatana'amuna. Abin nufi nagartattun bayi za su kasance a aljanna su sha ni'ima su sha lagwada. Allah ka sa mu ciki da rahmarka. Allah ya ce alal ara'iki yanzuruna, suna kan gadaje na isa da alfarma, yanzuruna suna kallo ɗaya bayan ɗaya, ma'ana suna kallo ɗaiɗai, kallo irin na isa, kallo irin na wanda baya cikin wata damuwa. Domin idan mutum baya cikin damuwa kallon sa ma daban ne, in kuma yana cikin damuwa haka zaka gan shi yayi zuru zuru, to alamar ba daɗi kenan, labarin zuciya a tambayi fuska. To daka daga cikin alamar da ake gane mutum yana cikin ni'ima, idansa kaɗai zaka gan shi fresh a watsake. To haka yan aljanna zaka gansu suna kallo babu wata damuwa, idandunan su wajen farin tas, wajen bakin kuma sidik. Mala ya ce yanzuruna ai ma utu minan na'imi, suna ganin irin abin da Allah ya azurta su da shi na daga ni'imomi. Shine Imam al-Qurtubi ya ce ai ila ma a'adda Allahu lahum min al-karamati, suna ganin abubuwan da Allah ya tanada musu aljanna na jin daɗi, su ga yaran su na aljanna. An gane ko? Wa yatufu alaihim wildanun mukhalladuna idza ra'aytahum hasibtahum lu'lu'an mansura wa idza ra'aita thamma ra'aita na'iman wa mulkan kabira. Da haka Allah ya ce wa yatufu alaihim wildanun mukhalladun, ga yara nan dawwamammu suna kai kawo a tsakaninsu. Kalmar mukhalladuna ana nufin wanda aka aje su a tsari guda, ba gaba ba baya. A aljanna duk abin da ya shiga baya gaba baya baya. Da haka akwai wasu yara da Allah ya yi su, dukkaninsu suna shekarun yarinta, ba su kai shekarun balaga ba, kuma ba za su girma ba, a haka aka tsayar da rayuwarsu. Kamar yadda shi ma duk ɗan aljanna in ya shiga za a shigar da shi aljanna ne a shekaru irin na bardantaka. An gane ko? Shekarun bardantaka. Shekarun bardantaka shine daga 25 zuwa 35. Yan aljanna a nan suke rayuwa, ba gaba ba baya. Yan 25 matasa, yan 35 dattawa barada. An gane ko? To da haka Allah madaukakin sarki ce su yan aljanna cikin abin da ke burge su kallon waɗannan yaran da aka tsayar da su a shekaru ɗaya ba gaba ba baya, suna kai kawo a tsakaninsu. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce idza ra'aitahum, in kaga irin wannan yaran a cikin aljanna Allah ya baza su, hasibtahum lu'lu'an mansuran, kai sai ka ɗauka diamond ne aka watsa shi a ƙasa, kyalli yake ta yi, wannan yana ba da nasa kyallin, wancan yana ba da nasa kyallin, kuma da launi mabambanta. Wancan in ya kyallara maka blue, wancan ya kyallara maka golden kala, wancan ya kyallara maka abin nan ash kala, kaloli daban-daban. Mana su kansu yaran suna daɗewa aljanna mai kwalliya. To shine yan aljanna a nan suna kallon irin waɗannan abubuwan suna jin daɗi, su kalli irin shuke-shuken da aka yi musu a aljanna, su kalli irin ƙoramar ruwa, ƙoramar zuma, ƙoramar giya, ƙoramar madara, duk tana gudana. An gane ko? Shine Allah madaukakin sarki ce alal ara'iki yanzurun, suna kan gadaje suna kallo dan jin daɗi da ni'ima. Wa qala Muqatil ibn Hayyan ya ce yanzuruna ila ahli nari. A wani kaulin kuma an ce a'a suna kallo ƴan wuta ne. An gane ko? Malamai suka ce duk wani ɗan aljanna a duniya zaka samu akwai wani ɗan wuta da ya addabe shi. Idan sunna kai riko da ita baka rasa wani ɗan bid'a da ya addabe ka, ko wani munafiki da ya sa ka a gaba a duniya, ko wani arne da ya sa ka a gaba a duniya. To ɗan aljanna sai ya zauna a aljanna, duk wata gajiyar duniya ta wuce, ya dawo cikin hayyacinsa tsaf, sai ya tuno ina kwa wane yake, Wanda a duniya ya sa mun ƙahon zuƙa. To shine sai Allah madaukin sarki ya ce a buɗe masa wundan aljanna ya hango shi a wuta. An gane ko? Qala qa'ilun minhum inni kana li qarin yaqulu a innaka laminal musaddiqin. Qala hal antum muttali'una fattala'a fara'ahu fi sawa'il jahim. Shine qala qa'ilun minhum, wani daga cikin aljanna zai tuno ya ce da abokansa yan aljanna, inni kana li qarin, ai ku akwai wani fitinanne da ya dame ni a duniya, yana ta zuga ni, yana hure mun kunne kar in ba Allah. Yaqulu a innaka laminal musaddiqina, yanzu kai wani zaka yadda sunnan nan, zaka yadda da ita? Ta sabawa abin da iyaye da kakanni suka gada, kuma mabiyanta ba su da yawa, mun fi su yawa, kuma ma duk baki ne, mu ne yan gari. Duk dai wai dan a kashe maka gwiwa kakkai sunna. Ita gaskiya ina ruwanta da bako da dan gari? Ina ruwanta da talaka da mai kuɗi? Ba ruwanta da wannan. To shine sai a ce da ƴan aljanna suna cikin tattaunawa, sai mala'ika ya sauri ya sa baki. Hal antum muttali'un, kuna so ku gano shi ne? Ai kowa zai so ya gano ko? Mutumin da ya addabe ka, ya gallabe ka a duniya, ya hana maka sakar dan kayi imani, baka taka masa ba, baka baran masa ba, amma kullun neman ka yake da sharri. Yau gashi kai Allah ya baka sakamakon alkhairin, ai ko zaka so shi kuma kaga aina yake. To da ka yan aljanna tuni za su ce ƙwarai kuwa muna so mu gan shi, sai a ta buɗe musu wunduna. To shine kowa sai ya leka, fattala'a, idan dan aljanna ya leka, fara'ahu, sai ya hango wannan wanda ya addabe shi a duniya, ko dan bid'a ko munafiki ko kafiri, sai ya hango shi a tsakiyar wutar jahannama. Sai ya ce tallahi in kitta la turdin, wallahi saura kirni ma da ka jani mun fada ni da kai muna wuta yanzu. Falaula ni'matu rabbi lakuntu minal muhdari, wallahi ba dan Allah ya so ni da alheri ba, ni ma da yau ina cikin wanda aka ta sake su aka yi wuta da su. To wannan abun ko shakka babu zai faru. Shine wasu malamai suka ce shi Allah yake nufi da cewa innal abrara lafi na'im alal ara'iki yanzuruna, suna hango magautansu a duniya wanda suka sa musu kahon zuƙa dan sun yi riko da gaskiya. Shine Imamu Muqatil ya ce yanzuruna ila ahlin nari. Sai ya ce wa anin nabi, asar ya zo daga annabi sallallahu alaihi wasallama, duk da malamai sun furin jayar da cewa mauqufi ne, an gane ko? Imam al-Alusi ya ambace shi a cikin Ruhul Ma'ani, yanzuruna ila a'daihim fin nari, yan aljanna za su rinka hango makiyansu wanda suka dame su a duniya, amma a ina? A wuta, a wuta. Zakarahu al-Mahdawi, Imam al-Mahdawi ya ambaci wannan. Waqila, a wani kaulin aka ce ala ara'iki afdalihi yanzuruna ila wajhihi wa jalalihi, yan aljanna suna kan karaga ta falalar Ubangiji, ma'ana gadajen da Allah ya shirya musu na jin daɗi da shaƙatawa a aljanna, to suna kan irin waɗannan gadajen. Sannan yanzuruna ila wajhihi wa jalalihi, kuma suna hango fuskar Allah da buwayarsa. Kaga kenan Imam al-Qurtubi ma ya yadda Allah yana da fuska, kuma ya yadda cewa mu'mine za su ga Allah a ina? A lahira, a aljanna. Da aka yi kawo wannan. Shine Allah madaukakin sarki ce ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im, ta'rifu zaka ke gane nadratan na'im, burin kasan ni'ima, fi wujuhihim, a fuskar su. Ma'ana dan aljanna da ka gan shi zaka gan shi cikin ni'ima da jin daɗi, fuskar sa ma tana nuna maka haka. Kamar yadda inda mutum a cikin damuwa yake, da ka gan shi fuskar sa za ta nuna maka me? Wani ba lafiya, yana cikin damuwa. To da haka ƴan aljanna da kaga fuskar sa zaka gane cewa yana cikin ni'ima, yana cikin annashuwa, babu wata damuwa da take damunsa. Shine ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Imam al-Qurtubi ya ce ai bahjatuhu wa ghadaratuhu wa nuruhu, zaka ga burin kasan ni'ima da kuma kyalkyalinta da kuma haskenta. Yuqalu, ana cewa a larabci, nadaran nabatu idza azhara wa nawwara. Nadaran nabatu, tsirrai sun yi, sun burin ƙasa, sun ba da kamanni na kyawu da yabanya. Idza azhara, idan suka fitar da huda, wa nawwara, sannan kuma suka fara ba da haske.
Sannan ya ce wa qara'a al'amma, mafi rinjayen malaman qira'a sun karanta da ta'arifu fi wujuhihim nadratan na'im. Idan ka karanta ta'arifu, magana tana komawa zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ne, domin da shi Allah yake magana ana. Shine Imam al-Qurtubi ya ce ai ta'arifu bi fathi ta'i wa kasri ra, ta'arifu kenan. Ai ta'arifu ya Muhammad, abin nufi kai wannan fiyayyen annabi, cikamakin annabawa, limamin manzanni, da ka gama dan aljanna a fuskarsa zaka gane shi, domin zaka ga alaman ni'ima da jin daɗi da annashuwa. Amma wa qara'a Abu Ja'far ibn al-Qaqa, Abu Ja'far ibn al-Qaqa da Yaqub al-Hadrami da Shayba da Ibn Abi Ishaq sun karanta da tu'rafu, tu'rafu fi wujuhihim nadratun na'im a madadin nadrata, domin tu'rafu ya zama mabni lil majhul, sai ya zama nadratu na'ibul fa'ili. Amma in ta'rifu ne to ya zama fi'ili madi mudari'i, fa'iluhu damirun mustatirun wujuban taqdiruhu anta, sai ya zama nadrata kuma maf'ulun bihi mansub. To da haka Ubangiji ya ce kuma ana ganewa fi wujuhihim, a fuskokin yan aljanna na batu alama ta anna'imu, jin daɗi. An gane ko? To sannan Allah ya ce yusqauna, yan aljanna ana shayar da su min rahiqin makhtumin, daga wani abin sha wanda babu gauraye a cikinsa, ma'ana tsantsar tataccen abin sha. Shine Imam al-Qurtubi ya ce min sharabin la gisha fihi, abin sha ne wanda a cikinsa babu algusu, ba a haɗa shi da komai ba. Anan kuma mala ya ce khamrun khalisun min ad-danasi, giya ce tatacciya babu dauda a ciki, ita ce rahiq. An gane ko? To amma akwai wasu maganganun daban wanda malamai suka fassara rahiqu da shi. Imam al-Qurtubi ya ce waqila, an ce ar-rahiqu al-khamru safiya, abin da ake nufi da ar-rahiqu giya ce tatacciya. Wa fi sihahi, ya zo a cikin Muktaru Siha na Imam al-Jauhari, an gane ko? Yace ar-rahiqu safwatul khamri, abin da ake nufi da rahiqu a yaren Larabci giya tatacciya. Wal ma'ana wahidun, duk dai ma'anar ɗaya ce, ko khamrun safiya ko khamrun khalisun ko safwatul khamri, duk ma'anar ɗaya ne. Amma Khalil ibn Ahmad al-Farahidi ya ce aqsal khamr, mafi tsadar giya a Larabci ita suke kira rahiq, ma'ana wacce tafi kowace giya tsada da daraja, wa ajwaduha kuma tafi kyau. Wa qala Muqatil, Muqatil ibn Hayyan ya ce wa ghayruhu, da waninsa, hiya al-khamru al-atiqa al-bayda'u as-safiyatu min al-ghishi an-nayyira, ita ce giya wacce take al-atiqa tatacciya, al-bayda'u fara, as-safiya tsabtatacciya, min al-ghishi daga al-gus, to sannan an-nayyira mai haske. Hassanu dan Sabit ya ce yasquna man warada al-barisa alaihimu bardai yusaffaqu birrahiq salsali. Sai ce yasquna suna shayarwa ko suna shayar da man warada al-barisa alaihim, wanda ya gangara wa barisu a gare su, bardai tufafin nan guda biyu, yusaffaqu birrahiq salsali, yusaffaqu wanda ake siyansa, birrahiqi da giya, as-salsali mai tsada. Wa qala akhar, wani kuma ya ce am la sabila ila shababi wa dhikrihi ashha ilayya min ar-rahiq as-salsali. Am la sabila, ko babu hanya, ila shababi zuwa ga komawa ƙuruciya, wa dhikrihi da tunata, ashha wanda wannan yafi sha'awa, ilayya a gare ni, min ar-rahiq as-salsali sama da giya wacce take mai daɗin tsotsa. To da dai ko ka fassara ar-rahiq da tataccen giya ko kuma mafi tsadar giya, ma'ana mafi kyau sannan kuma mafi tsada kenan. Shine Ubangiji madaukakin sarki ce yusqauna, ana shayar da yan aljanna, min rahiqin daga tatacciyar giya, sannan kuma tsaftatacciya, sannan kuma mafi tsada wacce ba wacce ta kai ta tsada. To wannan ya tabbatar da cewa a aljanna yan aljanna za su sha giya. Ina fata an gane. Da giyar aljanna da giyar duniya duk sunan su me? Giya, sai dai sun bambanta a sifofi da kuma hukunci. Giya a duniya ko mun kyanta haramun ne shanta. Sannan giya a duniya ko mun kyanta ko mun tsadarta zaka samu tana cutarwa, ko dai tana cire hankali wanda shine mafi girman cutarwar da giya take wa dan adam a duniya, ko tana sa masa ciwon kai, ko tana lalata masa kayan ciki, hanta ce, ƙoda ce, duk wani tarkacen ciki giya tana lalata shi ko mun tsadarta kuwa. Sannan tana karya garkuwar jiki, Sannan tana sa amai, tana sa fitsari, tana sa kashi, tana sa maye. Duk wannan yana daga cikin cutarwar da giyar duniya take, wanda shi yasa Allah ya haramta ta. An gane ko? Amma giya ta aljanna duk waɗannan abubuwan ba ta da shi. La yusaddauna anha wa la yunzafun. La hum la fiha ghawlun wa la hum anha yunzafun. Bayda lazzatan lisharibi. An gane ko? To sannan ita giyar duniya haramun ce. Giyar lahira kuma fa halal ce, cikan ni'ima ce. Cikan ni'ima ce, sai dan aljanna ya kai ya cika ya kawo sannan ake bashi giya aljanna. Idan ka mutu ka je wa Allah kana shaye-shaye a duniya, to yana daga cikin azabar da Allah yake maka a lahira, ko ya yafe ma zunubinka ya saka aljanna, ba zai baka giya aljanna ba. Shi yasa manzo Allah ya ce wanda ya mutu yana shaye-shaye har ya zama addict, malamai suka ce ko an yafe masa an sa shi aljanna, to sai a hana masa shan giyar aljanna saboda saba wa Allah da yayi. Hadisin Isra'i da Miraji, Mala'ika Jibril ya kawo manzon Allah giyar lahira da nonon lahira. Manzon Allah sai ya karɓi nonon, bai karɓi giyar ba, sai ya ce alhamdulillahi allazi hadaka lil fitra. Godiya ta tabbata ga Allah da ya datar da kai zuwa ga abin da yake so kai da al'umma ka kurayi a kansa a duniya, shine rayuwa ba giyar lahira ce wacce halacce da annabi ya karɓa ya sha bai yi laifi ba. To amma kamar yadda na faɗa a karatunmu na Al-Lu'lu' al-Marjan, da manzon Allah ya karɓi giyar aljanna ya sha duk da halacce ta aljanna ce, da shehunnai sun halatta shan giyar duniya ta burkutu ta haram, wanda duk da hakan ma sun haram sun halatta. Dan a cikin littattafansu suna faɗa, in kaga shehunka yana shan burkutu ka ɗauka leman zaki yake sha, kai ne kake ɗaukar ta burkutu ce. Wai shi shehu da ya kama kwalbar Gulder sai ta zama leman zaki. Kaga wannan rainin hankali ne, sun raina wa kansa hankali. Kuma shi yasa za ku ga 'yan hakika suna shan giya, ko ba haka ba? To wannan tare fa da akwai ayoyin da suka ce haramun ne shan giya, amma wasu shehunan suka halatta musu kuma suke sha. To ina da a ce manzon Allah ya sha giya a hadisin Isra'i da Miraji, duk da giyar lahira ce, duk da giya ce ta halal, ai da da wannan za a fake ai ta me halatta musu su sha. Shi yasa mala'ika Jibril ya ce duk da Allah ne ya ce in kawo maka dubbiyin, kuma duk na aljanna ne, duk halal ne ka sha, amma da ka ɗauki nonon ka sha baka sha giyar ba, ni ka fi burge ni a nan. Alhamdulillahi allazi hadaka lil fitra. Domin Bahaushe ya ce ana barin halal dan kunya, dan kunya. Wannan shine bayani. To sannan da suke zagi su ce wai ai an ce wai an kawo annabi giya, da yake su banzaye ne, sun ɗauka burkutu ce irin ta duniya, saboda su din duk masu burkutun kwakwale ne. In ba haka ba ana maganar mala'ika ya kawo giya, ka rinka tunanin giyar duniya ce? A wajen waye? To a wajen wata mashaya siyo? In ba mahaukaci ba ne kai. Mala'ika ya kawo giya kuma ka ɗauka giyar ta duniya ce haram? To saboda ka'ida ne, idza sa'a fi'lul mar'i sa'at zununuhu wa saddaqa ma ya'taduhu min tawahhumi. Idan mutum yana da mummunan manufa a zuciya, to komai baya zuwa masa daidai, lissafi juye masa yake yi, baya kallon abu daidai, sai ya rinka kallon abu upside down, sama tana koma masa ƙasa. Amma in kana da hankali, ana maganar annabi, mala'ika Jibril ya kawo masa giya, kuma ka ɗauka ta haram ɗin ce, har ka zo kana ƙalubalanta hadisai. Kuma banda mahaukaci ne kana tutiyar wai kai ka yarda da Qur'ani, ga Qur'ani yana magana ƴan aljanna za su sha giya. To a wajenka annabi ba ɗan aljanna ba ne? Bal ma akwai ɗan aljanna kamar annabi? Shine farko, shi za a buɗewa, in bai shiga ba ba wanda zai shiga. To kaga kenan ashe maganar giyar me ake? Aljanna. Yusqawna min rahiqin maktum. Masalul jannati allati wu'ida almuttaquna fiha anharun min ma'in ghairi asin wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amuhu wa anharun min khamrin lazzatin lisharibina wa anharun min asalin musaffa. To da haka dai aljanna Allah madaukakin sarki mata kyakkyawan tanadi da dukkanin abin da dan aljanna yake buƙata na dangin ababen ni'ima da jin daɗi. Na daga cikin su akwai giyar aljanna, yusqauna min rahiqin makhtumin. Ubangiji ya ce khitamuhu miskun, ƙarshen abin da yake biyo baya in ana shan giyar aljanna Miskun ƙanshin turaren almiski ne. A ɗabi'ar duk wani abin sha da ka sani a duniya, idan kana shan sa, ƙarshen sa yakan zo da wata diddiga. Kuma galibi wannan diddigar na ababen shan da ba na aljanna ba, ba ta da kyau, ba ta da daɗi. Yanzu a dama maka fura, komin daɗinta, a ƙarshe sai ka ji me? Wata diddiga da ƙasa-ƙasa. To shi yasa da yawan mutane ba sa shan ƙarshen fura, saboda kar ya ɓata musu ɗanɗano, kar ƙasar ta ɓata musu daɗin. Kamar alawa, Bahaushe ce ƙarshen alewa ƙasa. To galibin abin sha wannan ɗabi'arsa ce. To a tunaninka na ɗan adam za ka iya tunano, a'a, to ita kuma aljanna tunda an ce giyar ta ga yadda take, ga yadda take da daɗi, to a ƙarshen ta ita ma akwai diddiga ne? To tun kan kai wannan tunanin sai Allah ya baka amsa. Akwai diddiga, amma ba irin diddigar fura ba, ba irin diddigar abin da kuke sha na duniya ba. Ita diddigar takan zo ne da daɗin ƙanshi. Kuma an ce ƙanshin almuski, wani zai ce, ah, to bambara koyo an ce da namiji hajara, me ya kawo almuski a cikin abin sha? A'a, suna ne. Almuski ba turaren almuskin ka na duniya ba. Shi turaren almuskin ka na duniya ai ba na ci ba ne. Duk da ƙanshinsa yana da daɗi, amma ba a ci. To shi ko wannan turaren almuskin ga ƙanshin daɗi kuma na ci ne. Na taɓa buga misali, ina jin ko a nan ko a wani waje. Akwai abubuwan da za ku ga akwai wanda ake ci da wanda ba a ci, kuma sunansu ɗaya. To wanda bai san ana ci ba, in aka faɗi sunan sai ya ɗauka wanda ba a cin ne. Misali, akwai sabulu. A duk wajen ɗan Najeriya an ka ce sabulu, ya san ba a cin sabulu. Amma ku tambayi 'yan Nijar, akwai sabulun sha. Sunansa sabulu kuma sha suke, magani ne. Ko ba haka ba? Kaga idan ana magana kar ka taƙaice tunaninka a iya na Najeriya. Faɗaɗa tunaninka, yanzu ba ma Najeriya ba, tunanin ya kai aljanna. Dan kar a ce almiski ka ɗauka almiski na wajen masu Islamic chemist, a ce to kuma ya za a yi almiski kuma a cikin abin sha, ai ba zai daɗi ba. A'a, ba irin wanda kake tsammani ba ne, saboda duk wanda abu sunan sa kadai ɗaya, amma qalu hadha alladhi ruziqna min qablu wa utubihi mutashabiha wa lahum fiha azwajun mutahhara wa hum fiha khalidun. Allah ya ce duk lokacin da aka kawo 'yan aljanna abinci a aljanna, qalu, sai ka ji sun ce hadha allazi ruziqna min qablu, ai irin wannan abincin mun taɓa cin sa a duniya. Min qablu a nan a fasara wasu malamai ai a duniya. In an kawo musu mangwaro aka ce ga mangwaro, sai ce ai mun taɓa sha a duniya. An kawo musu gwanda, sai ce ga gwanda, ai mun taɓa shan ta a duniya. Ga abarba, ai mun taɓa sha, ga ayaba, ai mun. Sai aka ce a'a, sunan ne kawai. Allah ya ce saboda mun zo musu da shi yana da kama da na duniyar a ido, amma suna sa shi a baki za su gane ba ɗaya ba ne ba. The difference is clear. Za ka haɗa mangwaron duniya da mangwaron aljanna? Ai ba ɗaya ba ne ba. Ai duniyar ma daban, aljannan ma daban. Shi yasa a ginin aljanna ba za ka taɓa jin Allah ya ce da so kawai ba. Ko ba haka ba? Amma duniya dukkan gini sai an masa me? Ko gidan shugaban ƙasa ne kuwa, tare da dukkan girmamawa, ko gidan sarki ne sai an yi sokawai tare da dukkan girmamawa. Saboda me? Saboda abincin da za a ci a wannan gidan yana riɓewa a ciki, kuma ana neman inda za a adana shi in ya riɓe. Amma shi abincin aljanna baya riɓewa a ciki, in ka ci bin jiki yake. Shi yasa ba za ka taɓa jin a cikin maganar aljanna Allah ya ce da sokawai ba. Me za a yi da ita? Babu abin da za a yi da sokawai a ciki. To kaga ko a nan ma ya nuna maka abincin suna da bambanci. Wannan in an ci jiki yake bi, wannan kuma komin tsadarsa, komin darajarsa, in ka ci zai riɓe, sai ka je ka zubar. Ina faɗa wannan ma tare da dukkan girmamawa. A samin ku duba ku gani, masan gidan masu kuɗi da bola gidan masu kuɗi tafi me wari, saboda shi abincin duniya illarsa gwargwadon tsadarsa, gwargwadon in ya riɓe ɗoyinsa. Amma talaka da ya ɗan ci busasshiyar masararsa da miyar kuka, ba ka ganin ko abin nan karnuka da mai ba sa bin bola gidan talaka me za su ci to? Amma ka kuskura mai kuɗi ya tusa a gaban ka, saboda ya ci mai tsada. Duk wanda ya ci mai tsada ko zai fitar da shi da tsada. To da haka Allah madaukin sarki ce khitamuhu miskun, kanshin abin shan 'yan aljanna a ƙarshe kanshi ne na almiski. Malai ce ai akhiru shurbihi yakuhu minhu ra'ihatul miski, ƙarshen shan sai ka ji ƙanshin Turaren almuski yana tashi, an gane ko? Imam al-Qurtubi ya ce qala Mujahid, Mujahid ibn Jabr ya ce yaktumu bihi akhir jur'atin, ƙarshen kwankwadar da zai yi kawai sai ya ji kanshin almuski ya baibaye shi. Wa qila, a wani kaulin an ce al-ma'ana idza shuriba hadha ar-rahiqu fafaniya ma fil kasi in khatama dhalika bi khatimil miski. Idan aka sha wannan abin sha kuma ya zo ƙarshe, ƙarshen kofin kawai sai a ji ya gurme da ƙanshin turaren almuski. Wa kana Ibn Mas'ud yaqulu, Abdullahi dan Mas'ud ya kasance yana cewa yajiduna aqibataha da'amal miski, a ƙarshen shan suna jin ɗanɗanon almiski. Amma kamar yadda muka faɗa, almiski irin na sha, ba almiski na duniya wanda ba a sha ba. Wa nahwihi an Sa'id bin Jubair, kwatankwacin wannan ruwaya ta zo daga Sa'id dan Jubair wa Ibrahim an-Nakhai da Ibrahim an-Nakhai, qala, su biyun suka ce khitamu akhiri da'amihi, abin da ake nufi ƙarshen ɗanɗanansa. Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa hasan, wannan maganar daidai ce, ta yi kyau, li'anna sabilal ashribati, domin ka'idar da Allah ya wa ababan sha shine sabilal ashribati ay yakuna al-kadira fi akhiriha, akan samu diddiga a ƙarshe. Da aka ya ce fa wasafa sharaba ahli al-jannati bi anna ra'ihata akhirihi ra'ihatul miski. Shi yasa sai Allah ya nuna bambancin abin shan duniya, almiski ne yake tasowa. Wa qara'a Aliyun wa Alqamah wa Shaqiq, an gane ko, wa Dhahak wa Daus wal Kisa'i khatimahu. Waɗannan sahabbai da tabi'ai da muka karanta duk su a ƙira'arsu suna karantawa khatimahul miski, misku a madadin khitamuhu almisku. Kaga akwai khitam, akwai khatam. Da haka su a madadin khitam sai suka karanta da khatam, shine bi fathil kha'i wa ta, khatamahu, wa alifun bainahuma, sannan ga alifi ya tsarga tsakanin kha'un da ta'u. Qala Alqamatu, Alqama ya ce amma ra'aital mar'ata taqulu lil attari, ba kwa ganin mata Balarabiya in ta je wajen siyan turare takan ce da mai sai da turaren ij'al khatamahu miskan, ij'al khatamahu miskan a madadin khitamahu miskan, saboda da khitamu da khatamu a Larabci duk ɗaya ne. Turidu akhirahu, tana nufin ƙarshen. Wal khatamu wal khitamu mutaqaribani fil ma'ana. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce da khatamu da khitamu kusa suke ta fuskar ma'ana. Yace illa annal khatama ismun, sai dai khatamu suna ne, wal khitamu masdarun, shi kuma khitamu masdari ne. Khatama, khatama yaktumu khitaman, an gane ko? Da haka Allah ya ce khitamuhu mis. Ubangiji ya ce wa fi zalika, cikin irin haka ne, falyatanafasul mutanafisuna, masu tserereniya wajen neman lada ya kamata su yi. Ma'ana cikin neman wannan abin da aka faɗa na aljanna da aka ce inna kalla inna kitabal abrari innal abrara lafi na'im, na'im din cikin wannan abin da aka faɗa ne na ni'ima ta aljanna, alal ara'iki yanzuruna ta'rifu wujuhum nadratan na'im yusqana min rahiqin maktum. To cikin wannan ne falyatanafasul mutanafisuna ya kamata masu tserere ne su yi tsere. Idan kana so ka fi dan uwanka wani abu, to fi son ka fi shi samun aljanna. In kana so ka fi dan uwanka wani abu, yi son ka riga shi fara shiga aljanna, wanda wannan kuma ba zai yi ba sai ka fi shi imani, sai ka fi shi aiki na gari. Amma kar ka damu da sai ka fi shi yawan motoci, sai ka fi shi yawan rumfunan kasuwa, wannan duk yadda zaka so ka fi shi baka isa ka fi shi ba. Kaddara ta riga ta riga fata, Allah ya gama rabawa. Iya naka zaka samu, iya nasa zai samu, bai isa ya samu sama da wanda aka rubuta masa ba. To amma aljanna ita ce Allah ya bar kowa ya nema, arziki ko Allah ya riga ya raba shi tun bai halicci kowa ba. Amma aljanna daman neman ta tana nan a gaban ka, amma arziki sababi kawai kake riko da shi, amma an riga an gama kasawa. Dan yanzu kaga kana fita kasuwa kana kaza, sababin arzikinka kake bi, amma arzikin tana an riga an gama an raba. Idan Allah ya halicce ka ya kaddara ga abin da zaka samu, kuma kan yi halicce ka ya rubuta wannan, ba sai da ya halicce ka ya rubuta ba. Inna ahadakum yujma'u khalquhu 40 yawman fi batni ummihi thumma yakunu 'alaqatan misla dhalika thumma yakunu mudghatan misla dhalika thumma yursalu ilayhi malakun fayanfukhu fihi ruh wa ya'muruhu bi arba'i kalimat bi katabi rizqihi wa amalihi wa ajalihi wa shaqiyyun aw sa'id.
Da haka tun ran gini tun ran zane. Tun ba a haife ka ba aka kaddara za ka samu rumfa kaza a kasuwar Sabon Gari. Tun ba a haife ka ba aka kaddara maka za ka samu rumfa kaza a Singa, rumfa kaza a Kwari, rumfa kaza a kaza. Rumfunan ne suke jiranka. Abin da ya rage kawai ka fita ka bi sababi, ka je ka samu abinka. Duk zumuɗinka baka isa ka samu sama da abin da aka rubuta maka ba. Kuma duk lalacinka dole sai ka samu adadin da aka ɗiban maka sannan za ka bar duniya. Da haka shi arziki an gama raba shi, maganarsa ta ƙare. Shi yasa a ƙarshe ma manzo Allah ya ce rufi'atil aqlam wa jaffatis suhuf. Alƙalamin da ya rubuta arziki wa an ya bushe, babu kankara. To amma aljanna ita ce Allah ya ce mu yi rigirgen nema. Yawan sallarka, yawan azuminka, yawan zakkarka, yawan aikin hajjinka, yawan ibadarka, nafila da farilla, shi zai sa ka fi samu. Wanda ya fi ka ya fi ka samu. A yanzu kowa bai samu ba, kowa nema yake yi, kowa gwagwarmayar nema yake. To a cikin nan ne ya kamata mu ko gasa da juna, amma ba a wancan ba. Gasa ba ta da amfani a wancan, domin ba za ta ƙara ba, ba za ta rage ba, sai dai ta tayar maka da hankali. Abokinka wane ya sai gida Abuja, kai ma sai ka siya, ka zo ka kasa bacci. Kuma kasa baccin ba zai sa ka samu gidan ba fa. In kuma rabonka ne, kana zaune ma sai a ce zo gashi, ila ba ka so ma, kuma sai a ɗauka a baka, saboda ƙaddara ta rubuta za ka samu. Amma da yawan mutane ba su damu da rige-rige a nan ba, ba su damu da su fi juna a nan ba, sun fi damuwa da can. Inda ba a rige-rigen nan suke yi, inda ake rige-rigen kuma sun ƙi su yi. To shine Allah yake tunatar da mu, yake jan hankalinmu, wa fi zalika falyatanafasil mutanafisun. A irin nan ne ya kamata masu rige-rige su yi, masu gasa su yi, masu tserereniya su yi. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa fi allazi wasafnahu, ai cikin abin da muka sifanta muku din, min amril jannati, na al'amarin aljanna, falyatanafasul mutanafisuna, a nan ne masu tsere ya kamata su yi tsere, ai falyarghabil raghibuna, masu kwaɗayi ya kamata su yi kwaɗayi. Yuqalu, akan ce nafasat alaihi shay'u, an gane ko? Ko nafastu alaihi shay'a anfusuhu nafasatan, ai sanintu bihi. Abin nufi na fi shi da abu kaza, ina fin sa da shi na fifiko. Wakila, a wani kaulin na malamai suka ce fa'un ɗin da Allah ya ce wa fi, ma'anarta shine ila, ai wa ila hadha falyatanafasul mutanafisun, ko wa ila zalika falyatanafasul mutanafisun. To da fi da ila duk huruful jarri ne, wa huruful jarri yanubu ba'daha an ba'd. An gane ko? Irin makamanciyar wannan ayar shine faɗin Allah limisli hadha falyamalil amil. Ga irin wannan ne ya kamata masu aiki su dage su yi aiki tukuru. Wa fi zalika falyatanafasil mutanafisuna. Ubangiji ya ce wa mizajuhu
ومزاجه من تسنيم. عينا يشرب بها المقربون.
Allah ya ce wa mizajuhu, kuma an cakuɗa shi wannan abin sha na arrahiq. An gane ko? Yusqauna min rahiqin maktum. To shi wannan rahiqu din shi ake magana akan sa. Wa mizajuhu, an gauraya shi, an yi mix, an yi diluting. An gane ko? Ai ma yumzaju bihi, abin da ake gauraya shi da shi. Domin wani lokaci zaka ga idan mutum zai sha juice sai yayi me? Sai ya dan ƙara masa ruwa. Wannan ƙarar ko farau farau sai ka dan ƙara masa ruwa. Wannan ƙara ruwan shi na al-rahiqil maktub an yi masa ne min tasnimin, daga ƙoramar tasnimu. Tasnimu suna ne daga cikin sunayen ƙoramu na aljanna, kamar yadda rahiqin maktum shi ma suna ne daga cikin sunayen ƙoraman aljanna. Kamar salsabil, ainan fiha tusamma salsabila, ita ma suna ne daga cikin sunayen ƙoramin aljanna. To shine Allah yake gaya mana duk wani abin shan da ake ƙara masa ruwa aljanna, to ruwan da ake ƙara masa ɗin tasnimu ne, wata ƙorama ce sunanta tasnim. Mala ya ce fussira bi qawlihi, an fassara da faɗin Allah ainan, wata ƙorama ce shi tasnimu ɗin, ainan wani idaniyar ruwa ce, mare marin ruwa ne, ƙorama ce. Yashrabu bihal muqarrabuna, wanda bayi na kusan masu kusanci ga Allah suke sha. An gane ko? Shine mala ya ce bi amdahu muqaddara. Ainan din a nan malamai sun yi saɓani ta fuskar li'irabi. Wasu malaman suka ce an kawo shi mansub a matsayin maf'ulun bihi, An gane ko? Wani suka ce a matsayin hal, wasu suka ce a matsayin madahu, bi ma'ana a'ani ainan fiha tusamma Salsabila, ko ainan yashrabu biha ibadullahi, kai ainan yashrabu biha almuqarrabuna, ko amdahu ainan yashrabu biha almuqarrabuna. To shine Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa sharabun, shi dai wannan tasnimu din wani abin sha ne. Sai ya ce yunsabu yansabu alaihim min uluwin ko min ulwin, wanda yake gangarowa kan 'yan aljanna daga sama, shi ba daga ƙasa yake ba, daga sama yake zubowa. An gane ko? Da haka shi tasnimu ƙorama ce amma daga sama take, ba daga ƙasa ba, ba bulbulowa take a cikin ƙasa ba, ta sama take zubowa. Shine Imam al-Qurtubi ya ce wa huwa ashrafu sharabin fil jannati, shine mafi ɗaukakar abin sha a aljanna. Wa aslu tasnimi fil lugha, asalin kalmar tasnimu a yaren Larabci al-irtifa'u, shine ɗagawa sama. Sai ce fahiya ainun, dan haka wannan ƙoramar ta tasnimu ainun idaniyar ruwa ce, ko ainu ma'in idaniyar ruwa ce, tajri min ulwin ila asfal, wacce take gangarowa daga sama zuwa ƙasa. Wa minhu, daga nan ne Larabawa suka samo sanamul ba'iri, tozan raƙumi, li uluhi min badanihi, saboda shine sama a dukkan jikin raƙumi. Wa kadhalika tasnimul quburi, daga nan ne aka samo tozan kabari, wannan tara ƙasar da ake wa kabari. To shi ma a Larabci ana kiransa da tasnimul quburi ko sanamul qabari, tozan kabari. Sai ce wa ruya, an rawaito an Abdullahi, daga Abdullahi dan Mas'ud, kala ya ce tasnimun, ita tasnimu ɗin nan ainun fil jannati, wata idaniyar ruwa ce aljanna, yashrabu biha almuqarrabuna sirfan, bayan Allah makusanta suna shanta sirfan atace, wayumzaju minha, kuma ana iya gauraya ta, ka asu ashabil yamini, da abin shan 'yan ashabul yamini. Domin 'yan aljanna kun san hawa hawa ne, akwai muqarrabuna, akwai ashabul yamini. An gane ko? Fa amma in kana minal muqarrabin farauhun wa raihanun wa jannatu na'im, wa amma in kana min ashabil yamin fa salamun laka min ashabil yamin. To su al muqarrabuna su ne 'yan first class, to su suna shan wannan tataccen tasnimu din ba gauraye. Amma su 'yan ashabul yamin ba su kai 'yan muqarrabuna daraja ba, su in za su sha sai an musu mix, sai an gauraya musu da wani abu. Da haka shine Imam al-Qurtubi ya kawo ruwaya daga Abdullahi dan Mas'ud yana fassala yadda abin yake kasancewa. Sai ya ce fatatib, idan aka gauraya wa 'yan ashabul yamin abin shan su da ita, sai abin shan ya hau kanshi. An gane ko? Imam al-Qurtubi ya ci gaba da cewa waqila, a wani kaulin an ce at-tasnimu, ita tasnimu ɗin nan ainun, idaniyar ruwa ce, tajri fil hawa'i, ita a sama kawai akan iska take yawo. Ruwa ne amma akan iska yake yawo. In yan aljanna suna so kawai sai zararo, in ya cika musu abin da suke so ya cika, sai kuma ya sama ya ci gaba da tafiya akan yawo. Abinda wannan yake nunawa ya uwa, ma'ana aljanna ba yadda za a yi zafi a cikin ta. Domin duk ginin da aka yi shi a cikin ruwa to baya zafi. Da haka a aljanna tajri min tahti al-anharu, kasanta ruwa ne, samanta ma kuma me ruwa ne. To ta ya za a yi zafi? Ba yadda za a yi zafi. Ko dan ka guje wa zafin Najeriya ma ba kai aikin kirki dan ka je ka shiga aljanna ba. Amma an ka kuskura zafi ya gasa ka a nan duniya kuma ka tafi can ka je ka shiga zafi, ai ka cuci kanka. Qul naru jahannama ashaddu harran law kanu yafqahuna. Wuta jahannama ta fi ko ina zafi da ka sani a duniya. Allah ya tsare mu da ita. Da haka Ubangiji subhanahu wataala ya kyautata gidan aljanna kuma ya kayata ta. Da haka Imam al-Qurtubi ya ce ainun tajri fil hawa'i bi qudrati Allah ta'ala. Abdullahi dan Mas'ud ya ce wata korama ce da take gudana akan iska da izinin Allah. Fatan sabbu fi awani ahli jannati, tana zubowa cikin mazuban yan aljanna ala qadari ma iha, gwargwadon buƙatar su. Fa izam tala'at, idan abin da suke so ta cika musu ya cika, amsakal ma'u, sai ruwan ya kafe. Fala taqau minhu qatara ala al-ardi, kuma baya diga ko daidai da ɗigo ɗaya akan ƙasa. Domin idan ka ji an ce ruwa zai zubo daga sama, to wani lokaci zai cika maka abu kuma diya malale ya bata ma waje, to banda na aljanna. Saiti zai zubo cikin abin da kake so, kuma da ya gama zuba abin ya cika zai kame kaf, daidai da ɗigo ɗaya ba zai ɗiga ba, kuma zai yi sama. Da haka wala yahtajuna ila al-istiqa, ba sa buƙatar fari Ko neman a shayar da su ruwa ta sama, domin daman Allah madaukakin sarki ya riga ya tanadan musu. To shine Allah madaukakin sarki ya ce ainan yashrabu bihal muqarrabuna. Imam al-Qurtubi ya ce ay yashrabu minha ahlu jannati adanin, yan aljannar dawama su suke sha daga wannan. Wahum afadilu ahli aljannati sirfan, kuma su ne suka fi kowa daraja cikin yan aljanna. Wa hiya li ghairihim mizajun, amma idan sirfan suna shan ta tsantsa babu gauraye. Amma wa hiya li ghairihim mizajun, amma in wasun su za a ba wanda ba su kai su matsayi ba, to su ba a ba su wannan, sai dai a sirka musu. To shine ma'ana ainihin yashrabu biha al-muqarrabun. A wani wajen ainihin yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira, Salsabila kenan. Ay minha aw dimna, abin nufi yana daga gare ta ne suke sha ko tana cikin abin da za su sha. Yashrabu ma'ana yaltazzu liyata'adda bil ba, abin nufi suna jin daɗi suna sha domin an yi ta'addiya da ba. Wa tasnimu, kalmar tasnimu in ji malam, alamun sunan yanka ne li'ainin ga wata ƙorama, bi ainiha ita kanta, summiyat bit Tasnim, aka kira da sunan Tasnim, allazi huwa masdaru sanamahu, wanda masdari ne na kalmar sanamahu iza rafa'ahu, ma'ana ya daga shi. Li'annaha ta'atihim min fawq, domin ta sama take zuwa, alama ruwiya, kamar yadda ya zo a ruwaya, annaha tajri fil hawa, tana gudana ne a cikin akan iska. Fatansabbu fi awani ahli aljannati, kuma tana zubowa cikin mazuban yan aljanna, ala miqdaril hajati, gurgudan buƙata. Fa izam tala'at, idan ta cika abin da ake tara, amsaka, sai ta kame. Bal muqarrabuna, su bayi muqarrabuna, yashrabuna sirfan, suna shan ta tsantsa babu gauraye. Wa tumzaju lisa'iri ahli aljanna, amma sauran yan aljanna ko ba za su sha ta tsantsa ba, sai an gauraya musu. Allah ka samu cikin masu shan tsantsar. Za mu tsaya nan saboda lokaci. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya fi mana. Wassalamu alaikum warahmatullah.